Yanzu don Allah, akwai mutumin da yake da haƙuri irin manzan Allah? Akwai wanda zaka kwatanta za a iya masa wannan? Kuma ya san in ya ce a yin za a yi, in ya roƙi Allah za a yi. Amma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Suna zagin sa, yana musu addu'a, yana Allah ka yafe musu. Wannan sai Muhammadu Rasulullah. Ba wanda suka taɓa samun annabi irin wannan, wallahi sai mu. Annabi Nuhu sun ƙaryata shi ma, da suka ƙaryata shi ya ce rabbi inni maglub, da Allah sun fi ƙarfi na, fantasir, Allah ka taimake ni. Kawai fa fatana abwaaba sama, sai Allah ya buɗe ƙofar sama, ya ce duk ruwa ya sauko. Wa fajjarna al-arda uyunan, ya buɗe ƙasa, ya ce ruwa ya fito, duk aka kashe su. Annabi Nuhu yayi addu'a. Haka duk sauran annabawan nan suna yin addu'a sai Allah ya ce an amsa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka zage shi, suka ce innaka lamajnun, Allah bai taɓa yin mai hankali irinsa ba. Suka dubi idonsa suka ce kai mahaukaci ne. Ya zo yana yaƙi da bokanci, suka ce kahin, boka kawai. Ya zo yana yaƙi da tsafi, suka ce sa'ir, kai matsafi ne. Duk sunan da baya so wanda yake kira akan kar a yi, sai suke kai ne. Ba irin tsokana da ba su masa ba. Abun bai tsaya ga wannan ba fa, suka taɓa lafiyarsa. Ya tashi zuwa wa'azi, ya tashi shi kaɗansa saboda kar ya ɗauki wani ya je shi a masa rotsi. Ya taka da ƙafarsa tafiya kilomita 70 daga Makka zuwa Ta'if. Ya riƙa hawa dutsen Ta'if ɗin nan. Ya je same su ya ce ya ku jama'a, ku ne maƙwabtanmu, da ku za mu fara. Ga wani alheri ya zo daga wurin Allah, ni manzon Allah ne, Allah ya bani ceto in zo in kawo, in zo in cire ku daga cikin bautar bayin Allah, ku bauta wa ubangijin bayin Allah. Ya ku mutane, ina son ku saboda Allah. Wa'azi mai daɗi. Suka ce cap a garin nan. Suka turo masa yara 'yan iskan gari, suka ce ku dake shi, ku masa atile. Aka fara dukansa sai da ya suma. Yana farfadowa kawai sai ya ji mala'ika a kansa, bai ma sanya aka kare ba. Duka da jifa da naushi da wulakanci. Mala'ika ya zo ya ce masa Allah ya ji abin da mutanenka suka ce maka, ya ga abin da mutanenka suka maka. Ga saƙo nan daga Allah, ya aiko mala'ika. Tun kai baka yi addu'a ba, ka faɗi me kake so a yi maka. Sai ga mala'ikan da ke kula da duwatsu ya ce in shi ta atbaktu alaihimul akhshabai, in kana so yanzu mutanen garin nan a ɗanɗana musu kuɗarsu, a nuna musu kai Muhammadu Rasulullahi ne, wa'annan manya-manyan duwatsun a sa a markaɗe a tsakaninsu, a yi rugurugu da su. Yanzu in yi musu wannan abin, kana cewa kai a yi, za a yi. Na gama shirya, amma ni ba zan yi ba sai ka ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ha, kana taɓa mun su. Ce bal ni abin da nake so a bar su. Tai ba su sani ba ne, da sun gane da sun yarda, za su gane a hankali, a bi su a hankali. Bayan Allah ne, mutane na ne, a bar musu a hankali. Ina nan ina kiransu kuma ina addu'a. Wata rana za a samu ko mutum ɗaya ne ya yi imani da Allah, na ci riba. Don an kashe su ban ci ribar komi ba. La ilaha illallah. Shine wannan alam nashrah laka sada, an buɗe masa kirjinsa yayi faɗin da kowaye zai iya shiga ciki kuma ya samu wurin zama. Kuma ba abin da zai rikita shi ya sa ya ɗauki mataki irin na gaggawa. Su suna gaggawa, shi kuma yana jinkirtawa. Shi yasa Allah ce walaula ajalun musamman, da ba don wani ajali da Allah ya sa musu ba, kuma da ba don Allah ya yi alkawari cewa in kana nan ba za a yi musu azaba ba. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim, in kana nan ba za a musu azaba ba, amma in kana so ka ce a musu za a yi. Shi kuma rahmatan lil alamin ya ce ana rahmatun muhda, ni rahama ce da Allah ya sake ta, to haka kowa ya zo ya ci arziki, ni ba zan sa a halaka kowa ba. Aka je yaƙin Uhud, mutane suka nemi su kashe shi, ba su samu dama ba, suka kawo masa hari, aka jefo makami ya shiga goshinsa sai da aka zare aka fisge, aka jefo majajjawa ya karya masa haƙori.
Wannan haƙorin raba'iya, jini yana ta zuba har aka koma cikin gari, jini bai daina zuba ba, sai da ‘yarsa Fatima ta ƙona tabarma, ta ɗauki tokar ta sa tukun kafin jinin ya tsaya. Jinin manzan Allah sallallahu ya bi goshinsa ya sauka yana ɗiga a ƙasa kawai saboda ya ce ku yi imani da Allah. Amma yana ce Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Da Allah ka gafarta wa mutane na, ba su sani ba ne, da sun sanni da ba za su mun haka ba. Da Allah ka yafe musu kawai. To shine Allah ce wa inna rabbaka lazu maghfir, qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum. Ka ce wa kafirai ma in sun daina kafirci za a yafe musu. Da waɗanda suke kafirci iri na ƙare ta tashin kiyama, da waɗanda suke kafirci na cewa Allah yana da ɗa, da waɗanda suke ce Allah yana da mata. Mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa. Allah ya ce wannan baiwar Allah ce, shi kuma bawan Allah ne, Annabi Isa ɗanta. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce afala yatubuna ila Allah, ba za ku ga wa Kiristoci su tuba zuwa ga Allah ba, wa yastaghfiruna, su nemi gafararsa, wallahu ghafurur rahim. Allah zai gafarta wa Kirista, Allah zai gafarta wa arna masu bautan gunki, Allah zai gafarta wa Yahudu, Allah zai gafarta wa kowa in yantahu, in suka bar kafirci suka yi imani, yughfar lahum ma qad salaf. Saboda wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim. Duk laifin mutane in suka nemi gafara a wurin Allah, Allah zai yafe musu.